Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mijina, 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 ya zan yi da raina, kaddara ce. Mijina, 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 mijina.
Mijina, mijina, mijina. Mijina, mijina, mijina. Ya zan yi da raina? Ya zan yi da raina, mijina? Mijina, mijina, mijina. Mijina, mijina, mijina.
Assalamu alaikum. Ina ƙara godiya ga Allah da ya nuna min wannan rana a matsayinki na matata. Wannan rana da kowa yake adawa da shi. Zakiya, lafiya na ga babu annashuwa a fuskarki?
Ina farin ciki mana, me ka gani?
Da kina farin ciki da za ki ɗaga ido ki kalle ni. Samir ne fa a gabanki, wanda kowa ya ƙi amma ke kika ce kina so.
Mijina ne, mijina ne.
Kawai dai gani nake kamar na yi kuskure. Na bijire ma umarnin iyayena, na zaɓi abin da raina yake so.
Babu kuskure a kan zaɓin abin da kike so. Me kuskure idan kin zaɓi abin da kike so?
Yanzu ta ya za a yi mai rayuwa ba tare da iyayenmu ba? Mun bar dangi, mun bar kowa, sai daga ni sai kai?
Aure yana wanzuwa ne a tsakanin ma'aurata idan akwai so da ƙauna. Wannan kaɗai bai ishe mu abin jin daɗi ba? In dai wannan ne yake damunki, to ki cire damuwa a cikin ranki. Ki bari mu zauna mai rayuwa cikin so da ƙauna, mu rayu cikin farin ciki, kin ji? Yanzu ki tashi, mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah, sai mu gode wa Allah, sannan mu kwanta ko? Amarya ta, kin ji?
Mijina ne, mijina ne, mijina.
Matata, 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 matar da nake aure.
Zakiya, na gode sosai da kika zaɓe ni a matsayin mijinki. Kuma gashi cikin yardar Allah, Allah ya ƙaddara mana za mu yi rayuwa a matsayin ma'aurata.
Ni na cancanci na gode maka da gwagwarmayar da ka yi a wajen aurena. Baka janye ba, da ka janye ban san yadda zan yi da rayuwata.
Wato, shiga hurumin aurenmu da ke kamar shiga wani hurumi ne na Allah. Allah ya riga ya ƙaddara cewa ni da shi za mu zama ma'auratan juna. Haka muka yi ta haƙuri, gashi kuma har Allah ya ƙaddara aurenmu.
Haka ne kan mijina. Lamir. Ina son ka yi min alƙawari na cewa za ka kula da ni fiye da yadda nake tunani. Yadda na sake iyayena, na riƙe ka a matsayin uwa da uba da dangina gabaki ɗaya. Don Allah kada ka bari na nadaman yarda da kai akan wannan abu.
Insha Allahu Zakiya, ba zan taɓa baki kunya ba, kuma na miki alƙawari ba za ki yi nadama. Cika wannan cika ba.
Kina a cikin uzurina, tunda kina yi mini komai ba zan sake mini kuka ba.
Gama mai bacci kuma gajiya.
Wannan kenan. Bismillah. To ina kwana miji?
Lafiya lau, kin tashi lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Kwalliya haka. Na za ki je ne?
Ba inda zan je, iya gidanka.
To. Ai ko in dai zan ci gaba da tashi kullum na riƙa ganin wannan kyakkyawar fuskar taki, to tabbas zan iya shekara ban fita ba.
Rufa min asiri, ai sai a zarge ni.
A ta rabu da su su zarge ki mana.
Sai a ce ina hana ka fita.
To wace ce take hana ni fita? In ba ke ba.
To yanzu dai duk ba wannan ba, ka tashi mu je mu ci abinci, kar shi kanshi abincin da kansa ya zarge ni na hana ka zuwa ka ci.
Sai na bashi haƙuri na rarrashe shi na ce ni tun da na tashi ma na ci na ƙoshi.
Da ka ci me?
Da na ga kyakkyawar fuskar nan taki.
Da dai ba haka ba, yanzu dai ka tashi mu je mu ci abinci.
Shikenan. Duk sanda na kalle ki Zakiya, sai na ji na ƙara gode wa Allah da na same ki a matsayin mata.
Me yasa?
Idan na tuna irin gwagwarmayar da na sha kafin ki shigo gidana, sai na ji kawai kamar na rufe ƙofa.
Rufe ƙofar ina?
Rufe ƙofar zuciyata mana, ta yadda wata ba za ta samu daman shigowa gidan nan ba.
Kai mijina.
Kina tantama ne?
A'a. Wannan maganar naka yana so ya nuna min cewa baka so ka min kishiya kenan.
Sam, sunan ko daɗin ji babu. Ke ce matar Samir ke kaɗai, daga ke kuma babu wata. Ke ce ta farko kuma ke ce ta ƙarshe. Kamar yadda ne miki alƙawari jiya, zan kula da ke tamkar yadda zan kula da kaina. Sannan duk abin da zai saki farin ciki zan jawo miki shi kusa. Abin da kuma zai baƙanta miki zan nisanta ki da shi. Na san kalmar kishiya shine abin da zai fi baƙanta miki. Saboda haka na yi wa kaina alƙawarin cewa daga ke babu wata.
To Allah ya sa, Allah ya baka iko.
Amarsu ta ango.
Da alamu fa kina jin daɗin auren nan, kin ga yadda kika yi kyau?
Wallahi aure da daɗi. Ina jin daɗi sosai saboda yadda yake kula da ni kuma baya son ɓacin raina.
Amma yanzu ba kya tunanin halin da su Umma da su Faruk suke ciki? Ba kya ganin akwai kuskure a bijirewa maganar su?
Asma'u kenan. Yanzu zaɓin da suka bani a tsakanin farin ciki na da baƙin ciki na, wanne kike son ɗauka a ciki kenan?
Akwai farin ciki a bin umarnin iyaye, haka zalika akwai hatsari da bijirewa umarninsu. Kina ganin za ki kasance cikin farin ciki ne kawai saboda kin auri wanda kike so?
Ban san yadda rayuwata za ta kasance ba, ko da na bi umarninsu, kuma ko da ban bi umarninsu ba. Amma dai gaskiya yanzu Zakiya, wallahi ina cikin farin ciki alhamdulillah. Kuma na tabbata mijina zai kula da ni fiye da yadda yake kula da ni insha Allah.
Ina kike tunanin za ki samu wannan farin cikin ba tare da iyayenki ba? Idan ba ki da lafiya, waye zai kula da ke? Haka zalika idan kika haihu, waye zai zauna da ke? Idan 'ya'yanki suka girma, wa za su kira da kaka? Idan kina cikin farin ciki, waye zai taya ki da murna? Haka zalika idan kina cikin baƙin ciki ba a fata, waye zai taya ki jaje? Zakiya, wannan amsar ita ce babu.
Ni fa ban cire rai da yafiyar Umma ba, kuma ban cire rai da Umma da mahaifina za su kasa yafe min akan abin da ya faru ba, kuma ban cire rai akan cewa zan rasa wani abu a tattare da su ba.
Babu wanda ba za ki iya rayuwa ba tare da shi ba. Muna sa ran iyayen da suka haife mu za mu ci gaba da rayuwa da su. Sannan ki tuna, jaririn da uwa ta haife shi ko nono bai sha ba take mutuwa, amma yana ci gaba da rayuwa. Sannan ke yanzu ki ce ba za ki iya rayuwa ba sai da shi?
Ke fa duk wannan maganganun naki idan na fahimce ki akan Faruk kike yi. Kuma shi wannan rayuwan ba lallai dole sai ka rayu da mutum za ka rayu ba. Sannan Allah ya Sadiq ba shi zan aura ba, Samir ne mijina. Dan Allah dan Annabi ya kamata ki fahimce ni. Ni wannan maganan kwata-kwata ba na son sa. Dan Allah mu aje shi a haka.
Haka ne. Gaskiya kika faɗa.
Babu wanda yake aminta da ƙaddara. Tunda Allah ya riga ya sa Samir shine mijinki, kawai Allah ya baku zaman lafiya.
Amin ya Allah. Haba ƙawata, ko ke fa? Dan Allah dan Annabi ki fahimce ni. Wallahi ina son Samir. Idan na rasa Samir babu irin abin da ba zan iya aikatawa a rayuwata ba. Dan Allah dan Annabi ki fahimce ni, a daina maganar nan. To yanzu ya ake ciki? Wai har za ki tafi?
Wallahi.
Ba za ki tsaya ki jira shi ya dawo ba?
Ke rufa min asiri Zakiya, na zo na ga amarya kuma na ga gidan amarya an kula da ni, to me zan tsaya yi?
Haba dan Allah, ki dan ƙara ko awa ɗaya mana kafin ya dawo.
Har awa ɗaya? Rufa min asiri, ango ya zo yana son lokacinsa nan kuma kina tare da ni, haba Zakiya.
To shikenan, yanzu in kin tafi yaushe za ki dawo?
Eh to, sai ran da Allah ya yi ko?
Eh haka ne, amma dai ba za ki daɗe ba ko?
Eh haka ne Zakiya, amma dai kin san cewa ko na sa rana sai ran da Allah ya yi ko?
Haka ne gaskiya.
Zan da in ci kazan amarci.
To shikenan, Allah ya nuna mana.
Zakiya.
Na.
Kin san duk abin da ya same ki kamar ya same ni ne, kuma ban da ƙawa kamar ki.
Haka ne, na sani.
Kuma na yi matuƙar farin ciki da na same ki kina cikin kwanciyar hankali da walwala, kuma burinki ya cika, kin auri wanda kike so.
Alhamdulillah.
Amma fa Zakiya, akwai wani ƙalubale da ke tunkaro ki, kuma gaskiya ya kamata ki yi ƙoƙarin magance shi. Kin gane?
Insha Allah.
Mijina, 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 ya zan yi da raina, kaddara ce, mijina.
My lovely wife.
Ɗazu ko Asma'u ta zo gidan nan.
Ok, Allah sarki. Ce Asma'u ta kawo wa amarya ziyara kenan.
Wallahi na yi ma ta jira ka dawo. Ta ce ba za ta jira ba saboda ba ta so ta shiga lokacin ka.
Allah sarki, sa Asma'u manya. Ka ji manya.
Wallahi kaga har wata shawara kuwa ta bani.
To shawara ta me fa?
Dama a game da yadda muka baro su Umma ne ta ba mu shawara.
Ina jin ki.
Dama cewa ta yi me zai hana mu je mu durƙusa a gaban su Umma mu nemi gafarar su.
Gafarar su kuma? Me muka yi musu da za mu nemi gafarar su?
Ko ba abin da muka musu, yana da kyau mu je mu ba su haƙuri tunda kaga akan maganar auren mu ba su ji daɗi ba.
Zakiya kenan. Mutanen nan fa tun farko ba su na aure ki ba. So kin ga babu dalilin da zai sa in je na nemi gafarar su tunda ba su ma so hakan ya kasance ba. Kuma a tunanina ai tunda muka yi aure zuwa yanzu kin ga ai muna zaman lafiya. Babu wani abin da ya shafi aurenmu.
Ko da babu komai, ai iyayena ne, sun cancanci mu je mu ba su haƙuri kuma mu nemi albarkarsu.
Babu wani aibu a wajenki. Amma ke za ki iya zuwa ki je ki nemi yafiyarsu. Ni ba zan iya zuwa ba saboda gaskiya tun farko dama mutanen nan ba su ɗauke ni a bakin komai ba. So babu dalilin da zai sa na je na nemi wani albarka a gurinsu. Shi ne kawai.
Wai menene aibu idan mun je mun nemi gafarar iyayenmu? Ban ɗauka neman yafiyan da zan yi a wajen su Umma zai ɓata maka rai ba. Amma a tunanina sawa albarkansu a cikin aurenmu kamar abu ne da zai fi mana daɗi a cikin rayuwarmu.
Abin da nake so ki fahimta shine iyayenki sun sani cewa kina so na, ni da ke muna son juna. Har aka zo wannan matakin ba su da wani ƙwaƙƙwaran hujja ko wani dalili da zai sa su hana ki aure na. So kin gani a tunanina duk mutumin da bai sa maka albarka da safe ba, kin ga ko ba zai sa maka albarka da yamma ba.
Na san Umma da Sadiq suna jin haushina, amma hakan ba zai hana su daina ƙaunata ba. Kuma ina da tabbacin idan na je na durƙusa a gabansu na ba su haƙuri za su yafe min. Samir, ya kake tunanin makoman aurenmu idan babu albarkan iyayenmu a ciki?
Albarkar iyaye fa akwai shi. Idan baki manta ba, har yanzu waliyi na fa yana raye bai mutu ba. So kuma za su yi mana addu'a saboda sun yarda cewa ni da ke muna son junanmu. So suna mana fatan alheri, suna mana addu'a, kuma za su ci gaba da yi mana. Ba na son ki ɗaga hankalinki akan wannan. Mu ɗauki wannan a matsayin wani abu ne wanda Allah ya ƙaddara mana, kuma Allah ya riga ya ƙaddara da ni da ke za mu rayu a matsayin ma'aurata. So ba wani abu ba ne.
Haka ne.
Ki ɗauki wayanki ana kiranki.
Yaushe ke? Ƙarya ne.
Kai ka isa? To, mijina, za ka fita. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya.
Duk lokacin da zan fita, sai na riƙa ji kamar ba na son na fita. Idan kuma na riga na fita, sai na riƙa jin ina gaggawa na sauri na dawo.
Ni ma haka nake ji kamar kar ka fita, kawai saboda dai ya zama dole ne.
Kin gani, ki yi haƙuri dan Allah ki bar ni na sauri na je na kammala uzurina na dawo.
To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin maman Samir.
Mijina ne, mijina ne, mijina. Matata, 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 matar da nake aure.
Mijina na farko, mijina na baya, mijina da na zaɓa wanda ba na canja nufi ba.
Matata da na auro tafiyar so da na
To, ko dai ake yake yasa bai ɗaga wayana ba, amma dai bari in ƙara kira. Aiki yake.
Allah ka ƙara mana san manzon. A'a. Hajiya.
Na'am.
Barka da fitowa.
Yawwa, barka da.
Za a fita ne?
Wallahi zan fita.
Ban gane Hajiya barka da fitowa ba. Kai da kake can ɓangaren ba munafici ba, ina kai ina ka kula mun kuma Hajiya.
To ba duk gadin ƙofa ɗaya muke gadi ko?
Yanzu dai zan fita, amma dan Allah ku kula.
To Hajiya da lafiya, bari mu buɗe A hajiyar mu ce.
To Hajiya ta.
Haɗa mamme. A da lafiya.
To sai na amin.
Kai haɗa mamme. Har da wani hajiyarka, in ma uwarka ce.
Kai yanzu ka kalle ta sosai baka ga mun yi sani kama ba?
Ya a mafarki ba?
A sassace mun yi kama da ita.
Na gani. Na gani kuma wallahi sai na gaya mata bari ta dawo. Tunda ka faɗa ka wallahi na gaya mata.
Kana da matsala.
Wallahi na gaya mata. Ai haka zan ce ma ka ce har babanta ma kake kama da.
Ko ɗanwa.
Ko ɗanwa?
To zo ka ci. Haba, to kwale-kwale ma ubansa.
Mun ga ruwan gudun ɗin ma.
An kanzo. Mu ma kanzon bai ishe mu ba. Da za mu samu ma shanya za mu yi ba kai ƙauye.
Kai, wato ka san me yake ban mamaki? Da Allah ya yi ka, ni wani abu ne yake ban mamaki a tattare da kai. Da Allah ya yi ka, ka ganka dai kamar na yi cili da kai.
Wai kai.
Amma aka je gida aka ga uwarka kamar gindin kuka haka take him. Dan Allah, kaga dan Allah kar ka matsa mana dan Allah. Nan ba irin gidan da ake yi ban shara ba ne nan.
Ba wanki?
Allah da zan same shi ƙarfin mutuwa zan mar.
Ba wanki ko gadi?
Akwai.
Gadon.
Zo ka jire mu.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka ne.
Barka ne.
Da Allah na zo ganin likita ne.
Ok. Kina da file a nan ne?
Eh, ina da shi.
Ok. Me number file ɗin?
029 39.
02939 ko? Zakiya Sani. Exactly. Za ki iya shiga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Manya manya yau ko ne a ofisin namu?
Wallahi doctor.
Bismillah.
Bismillah. Ina kwana.
Lafiya kalau. Alhamdulillah. Da ka fita zan yi. Sai ga ki.
Na yi sa'a kenan.
Ya sosai.
Doctor, wallahi yau dai na tashi ne na ɗan ji kasala kuma ba na jin daɗi sai kuma amai haka da nake ji.
To, ikon Allah. Amai. Suno kika yi aman?
Eh, na yi amai, amma sau ɗaya na yi.
Wane kala ne, yellow ko kuma kore?
A'a, yellow ne kaɗan haka.
Yellow. Okay. Jikinki akwai zafi?
Eh, yana yi amma dai ba sosai ba.
Kin ce ba zafi sosai ko?
Eh, ba zafi sosai.
And kuma jikinki yana zafi ba sosai ba amma?
Sau ɗaya ne.
Akwai ciwon kai?
Mm, babu.
Ok, to abin da za mu yi ga wannan test ɗin, ki je da Allah lab sai a yi running nasu a lab, in ya so from there sai mu san kuma wane irin step za mu yi making, okay?
To.
To Allah ya sauke. Allah ya ba da lafiya. Hajiya Zakiya.
Dakta.
Ina mijinki?
Mijina kuma?
Eh.
Akwai wani matsala ne?
A'a, ba wani matsala. Kawai dai albishir nake so ne. Me yana?
Albishir kuma? Mijina yana wajen aiki.
Okay. Bata ɓaci ba. To albishirin kike.
Goro.
A test da muka gudanar ya nuna cewa you are pregnant.
Juna biyu? Kana nufin ina da ciki kenan?
Sosai kuwa. Ciki na wata 2 ne. Sani ba?
Alhamdulillah, lallai kam da mijina yana nan da ya baka goro albishir.
To ai yanzu bata ɓaci ba. Tunda ina office, ina asibiti, so in lokacin da ya dawo sai ya zo a kawo min goron albishir ɗina har gida.
To doctor.
Sai dai kin san mace mai ciki akwai abubuwan da ya kamata dinga ci saboda lafiyan jaririnta, okay? Sannan kuma akwai abubuwan da ya kamata ki ɗan dinga avoiding.
Gaskiya ne.
To wannan shine.
Masha Allah, na gode doctor.
Wala daɗin ƙauye kenan. Binni ba imani a binni.
Kai kai, binni ai binne ka za a yi, Alhaji.
Yanzu kaga in ƙauye ne.
Ƙauye ne zaka ga an yi haɗin kai, kowa ya fito da abincinsa a ci a bashi.
Wallahi.
Amma birni kowa killace ɗansa maki. Da wuya ka ga ɗan wani, sai dai ka gan shi a mota ne ma haka ya tafi makaranta da safe.
Kai, ina ma son tambaye.
Ran Monday.
Ina son tambaye ka.
Eh.
Wai ba can ne ɓangaren ku?
Eh.
To me isa can ga hajiya matar wajen ku? Kullum sai ta zo nan gugudi da kini ban tsaya ta to fiƙe fiƙe ta to nan. Me kake yi?
To ai kai ma haka kake. Me maraba ku?
Kyau. Kyau.
Eh, ta fi ka ba?
To ai kai ma haka na gani ne. Kai ka bar can inda kake aiki.
Rannan ba bashi ka ci na samha mai awara ba? Ka biya ta?
Sama sama can zurar ke.
Eh, sama ba kware kuwa. Hajiya kememe.
Yar. Nan yar.
Salamu alaikum. Yawa, to na gode. Aha.
Hajiya, barka da zuwa.
Yawa, sannun ku.
Hajiya, sai yanzu?
Eh wallahi, yanzu na dawo.
Ina kika je ne?
Kai ka ce wanda kuka aike ni?
Haka ne.
Ya haƙuri hajiya.
Wallahi ta ɓata da ta fi kyau.
Kai. Wow, shit.
Zubi na da kaga fuskar ta fuskar ce gara, amma zuciya ta wayayya ce. Wannan ya kamata a ce mata ta ce Duk da dai ka gani da zubi na da ka gani da ka ga damu.
Ai mu da muka da birnin haka muke. Wallahi wallahi ka san ni da munafiki ne ko? In ban gaya mijinta na ce zaka kai ka zaka aure ta ba, Allah ya tsina.
Ni fa da kifi ne fa na da duk wanda ya ci ni ma ya mutu.
Mijina, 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 mijina. Ya zan yi da raina, kaddara ce. Mijina, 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 mijina. Mijina, mijina, mijina.
Waye ne ta kira na? Subhanallahi. Har Zakiya ma na ta kira na ashe. Ah. Kaga yar halak. Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wallahi baby, na shiga dan cikin supermarket ne na siya abu.
Ina shigowa yanzu ina cewa gashi nan na ga miss call ɗinki, kuma sai yake dawo min da kira. Ya ake ciki?
Albishirinka, mijina.
To, ina jin ki. Goro fari ko ja?
Ina da babban albishir, amma tukuicin me zaka bani?
Dan Allah ki gaya min wannan wani irin albishir ne aka ki sanar da ni tun kafin na zo.
Albishir ne wacce za ta sa zuciyarka ta yi daɗi kuma hankalinka ya kwanta, amma sai dai ka yi sauri ka dawo gidan nan.
To shikenan. Ga ni nan ina tahowa, my lovely wife.
To shikenan, Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya tsare.
To.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam, mijina.
My love, Baya, tell me, what is the biggest surprise?
Ka canka?
A ai na baki gari.
Bayan fitanka mun yi baƙo.
Wane ne ya zo?
Baƙo mai kawo farin ciki a tsakanin ma'aurata kuma sannan ya ƙara danƙon soyayya a tsakaninsu.
Ki sauri ki faɗa min. Da Allah, wane ne wannan baƙon?
Ɗazu da ka fita na je asibiti sai na samu likita, sai mun albishirin ina ɗauke da juna biyu.
Ciki?
Ƙwarai, ciki har na wata 2. Ya na ga yanayinka ya canza, ko dai baka ji daɗin wannan albishir ɗin da na maka yanzu ba ne?
Ba daɗi ne ban ji ba. Kawai dai ban shirya jin wannan albishir ɗin ba ne yanzu.
Ina ga ko baka fahimci me nake nufi ba. Ce maka fa nake yi, ina ɗauke da ciki na wata 2 yanzu a cikin gidan nan.
Na fahimce ki ƙwarai, amma ina ƙara gaya miki cewa wani abu ne wanda na yi saurin jin labarin da bai kamata a ce na ji shi a halin da muke ba yanzu. Haka kuma ba na buƙatar sake jin wannan mummunan labarin daga gurinki.
Nan labari kuma?
Ƙwarai kuwa Zakiya, don ba mu yi haka da ke ba a yanzu.
Wai, Samir, cikin ne baka so ko yaya?
Ban shirya zuwan shi ba. Yaushe muka yi aure da har muka gama cin amarcin da za ki zo min da wannan labarin yanzu?
Wannan labarin da na gaya maka, sannan ɗan da ake alfahari da shi shine har kake ganin sa a wani babba? Sannan Samir, kowa yana mararin zuwan wannan ranar, amma kai kwata-kwata baka farin ciki da ita.
Ke Zakiya, ki fahimce ni. Ba wai fa bana so ba ne kwata-kwata, amma yanzu ba lokacin zuwansa ba ne ba. Kuma idan lokacin zuwansa yayi, na yadda zan karɓe shi hannu biyu, amma yanzu ba lokacin zuwansa ba ne ba.
Samir, ba ni nake wa kaina ba. Allah ne ya kaddarta mu wannan abu kuma ya zama dole mu karɓe shi. In kuma ba haka ba, to ya kake so dan Allah mu yi da wannan al'amarin?
Yawwa, sai mu zubar da shi. Tunda kin ga yanzu bai wuce lokacin da za mu zubar da shi ba. Kin ga ko a gurin Allah ba mu da wani laifi. Tunda hakan ina gani ba laifi ba ne ni a tunanina. Yawwa, kin gani, ki bari mu gama yawon buɗe idonmu, mu tafi ƙasashe irin su America, Paris da dai sauran garuruwa irin su UK ɗin nan, mu gama cin amarcin mu nan da shekara 2 in aka same shi, kin ga ba matsala ba ne ba. Idan kin amince yanzu za mu je da ni da ke sai likita ya cire shi.
Mijina, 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 mijina.
Kin gani, ki haƙuri mana. Ki bari a je a cire abin nan. Abin nan fa muna tare, ki ɗan ba fa cewa ne ba na so ba. Ɗan lokuta kawai za ki ƙara bani mu zo za mu ƙara yin abin nan fa. Ina muna tare. Dan Allah ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri. Ba ni dama. Hello, doctor. Ya ake ciki?
Idan ka ji kira, bayo ya kusa ƙarewa kenan. Yau kuma da wata hada, soyayya ta kusa ƙarewa kenan.
Kaga, ni dai yanzu amma bar maganar wasa. Matata ce aka samu akasi ta ɗauki ciki, ni kuma ka san bana shiri da yara. Wannan dalilin ne yasa na ce bari na kira ka domin ka san yadda za a yi da shi.
To, matarka kuma? Yaushe kai aure? Abokina, ko dai kana dai ɓadda sawu ne kawai.
A wallahi ka bar maganan wasa, wallahi da gaske matata ce.
Wace ce wannan wadda malaminta ya iya aiki haka? Ko dai da tsohuwar zuma ne, Samira?
A'a kai, wannan fa ba tsohuwar zuma ba ce, sabuwa ce fil a leda. Shi ya sa ma daga shigowa ta ɗauki ciki, ni kuma gaskiya ba na so ba tare da na ci moriya ba.
To amma ita ta amince za ta iya rabuwa da shi?
A'a, me yasa za ka yi min wannan tambayar? Ta amince mana.
Eh, to ai gani na yi a matsayinta na matar sunna, ya za a yi ta yadda a zubar da ciki? Kaga sai dai in dai ba da wali aka ɗaura aurenta ba.
Kaga, ni dai abin da nake so da kai, kai sauri ka zo, da ƙyar na samu na shawo kanta, kar ma ta canza ra'ayi.
Ha to ina zan je kwa?
Kai Mamman, ba fa na son iskanci, ka faɗa min kana ina.
Ina wajen aiki, na ma fito daga ofis ne. Na ɗaga wayarka.
To, kai sauri ka zo, saboda da ƙyar na samu na shawo kanta, ba na ma son ta canza ra'ayi.
To shikenan. Zan to yanzu.
Dan Allah kai sauri ka zo.
Shikenan, ba matsala, sai na zo. Shege Samir. Wato na fuskanci ba za ka daina halinka ba kenan. Hai. Ya kyauta.
Sai an yi haƙuri ake ribar rayuwa. Idan ka bi sanna sanni komai zai gyaruwa. A kullum mai haƙuri yana da ɗayin kafuwa. Komai yayi farko yana da ƙarshe a rayuwa.
Ah, bismillah dakta.
Okay.
Bari na shiga na yi mata magana.
To ba matsala.
Yeah. Wifi. Dakta, aiki.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya naku aikin?
Wallahi sai godiya. Kwana biyu.
Wallahi saduwa ta yi wahala.
Wallahi.
Ya za a yi, yanayin aiki ne.
Bismillah, zo ki zauna. Yauwa dakta, ga ta nan. Sai ka yi mata bayani akan yanda za a tafiyar da
Al'amari.
Sannu madam.
Yawwa, sannu.
Abin da nake so in gaya miki shine akwai hanyoyi da ake bi na ba da dama ko mato ma'aurata, musamman kamar ku wanda kuke sabon aure, wanda za ku ɗan ji daɗin rayuwarku ba tare da irin laulayi-laulayi na ciki da waye ya shigo duk ya hana ku sukuni ba. So wannan matakan, insha Allah ina tunanin in aka bi su, duk da dai an riga an ɗan makara ba a samu an ɗora ki akan magani ba. Kin gane? So wannan ba matsala ba ne, akwai magani a nan wanda zan iya baki. Idan na baki, insha Allah idan kika sha, insha Allah komai zai zama normal. Kin gane ko? Eh, ki kwantar da hankalinki, kar ki damu. Kin ji ko? Yawwa.
Ka ji manya.
Abun ai ya zo da sauƙi ma. Kin ga wannan? Wannan maganin ɗan bata.
Ɗan gaske ne.
Eh. Wannan in kika sha shi, insha Allah za ki ga komai ya zo miki cikin sauƙi.
Zan iya sha yanzu?
Eh, ko kuma da za ki bari da in kika ci abincin anjima. Kin gane? Sai ki sha, amma eh, to shikenan, za ki sha yanzu ma.
Ka ji manya. Akwai manya ba.
To.
Wallahi dakta, abubuwan sai a hankali.
To ya za a yi? Irin wannan ai ba abu ne dama na jinkirtawa ba. Ai kawai da an yi ne kawai shikenan.
Na gane.
Sai a samu abin da ake so.
Haka ne.
Wai ta daidai kawai dai ta sha.
Eh, dama ai shi ne babban
Da ta sha kawai an gama. Komai ya riga ya wuce.
Na sha.
Yayi.
Wallahi kafin ka kashe ni, ni zan fara kashe ka a cikin gidan nan.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet.
Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.